Ke zo muku daga nan Fresh Arewa TV. Ku yi subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ku biyo ni. A wannan lokacin soyayya ta yi kamari a zuciyoyinsu, sun amincewa juna cikin ɗan lokaci za su yi aure, ba za su bar abin ya ɗau lokaci ba, ba su hango duk wani bambancin da ke tsakaninsu ba. A ganin Halima, Hashim na da komai tunda yana da zurfaffen ilimi da aikin da zai iya ciyar da ita. Ta gama shiryawa don ta tunkari Daddy kan cewa ita fa aure take so, auren kuma za ta yi ne don raya sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda zuciya da ruhinta take so suka kuma aminta da shi, wato PA ɗinta Injiniya Hashim. Ta shirya aure a ɗan tsukun nan, ba ta jin akwai abin da zai dakatar da ita daga kan wannan kyakkyawan ƙudurin nata, sai dai idan ba ta numfashi a doron duniyan nan ta Maliki Yaumiddin. To dai sai da suka ƙara kwana 2 a ƙasar Holland don su ƙara samun lokacin fahimtar juna. Sun san in sun koma gida Abuja, aiki ne jingim yake jiran su, ba za su samu lokacin junansu ba. A washe gari suka shirya tsaf, suka bar abokanan tafiyarsu a hotel, suka shiga cikin birnin Malta a taxi don yawon buɗe ido. Garin Malta zage yake da deep blue water of the Mediterranean Sea. Can suka fara zuwa, wato Maltese Island, wani ɗan tsibiri ne da ke ƙasar Holland. Malta Gozo nan suka nufa, suka zauna akan rairayin gaban ruwa, suna ci gaba da tsara rayuwarsu daki-daki cikin matsanancin nishaɗi daga yawon amarcin da za su je ƙasar Cape Town da ke Afirka ta Kudu. Don Halima ta ce ƙarshen Afirka suke burge ta, har gidan da za su zauna da irin tsarin da kowannensu yake so da yadda za su raini 'ya'yansu in Allah ya ba su suka tsara. Sai kuma suka gane a mafi yawan al'amuran rayuwa ra'ayinsu ya zo ɗaya, tunaninsu ɗaya, haka ma simplicity ɗinsu ya zo ɗaya, domin dukkaninsu ba masu sha'awar rayuwa mai tsada ba ne ba. To dai kan cika ku da surutu, har yamma suna gaɓar ruwar Malta. Daga nan suka je Valletta, capital of Malta. A can suka zauna a restaurant, suka yi odar abinci irin namu na ƙasa ta Najeriya. Sannan a hankali suke tauna cikin jin daɗi da nishaɗi har ma da dariya. Da suka gama, sai da ya jira ta kurɓi ɗan lemo saboda shi baya shan soft drink. Na suka yi hotuna a Valletta da wayoyin da ke riƙe a hannunsu ƙirar iPhone 14. Sannan suka kama hanya. Sun gama shirya komai ita da Hashim kafin su baro ƙasar Holland, cewa da sun koma za ta gabatar da zancen su gaban Daddy. Shi ma kuwa ya ce zai gaya wa innarsa iya abin da ya tara daga fara aikinsa a NCC zuwa yanzu, ya san ya ishe shi siyan flat house komai kankantar gidan su zauna a garin Abuja, saboda NCC suna biyan ma'aikatansu fairly ba ta da an samu tangarɗar albashi ba, da zarar wata ya ƙare suke bayarwa. Daga shi har Halima ba masu high taste bane ba, ba su da dogon buri, sun fi son moderate life irin ta 'yan boko da suka san ciwon kansu. Don haka Halima ta ce da shi kada ya taɓa takurawa kansa a kanta, ita Hashim take so, shi kuma za ta aura. Bayan wannan ba ta buƙatar komai. Yayin da ta faɗi hakan, Hashim kallon ta yayi affectionately, kana ya magantu. Ni kuma insha Allahu zan yi iyayina na zamanto mijin da zaki alfahari da shi, mijin da ba za ki taɓa dana sanin auren shi ba. Halima, zan yi amfani da ƙarfina da lafiyata in suturta ki, in ciyar da ke da halal, in kare alfarmarki da martabarki, in kuma ɗaga darajarki a idanuwan sauran mata 'yan uwanki. Zan zamo miki bango abin jingina, kafaɗar da zaki kwantar da kai ki kuka ko dariya. Allah shine shaida, ina tsananin son ki Halima. I love you to the extreme. To fa, duk wata soyayya sun gama ƙulla ta daga garin Malta, sun yo gammanta sun taho garin Abuja, ɗauke kuma da alƙawarruka masu ƙarfi a tsakaninsu. Ko da suka dawo, Halima ta ɗauki hutun sati guda don ta samu ta warware gajiyar tafiya, inda ta damƙa komai a hannun Hashim, her technical assistant, sannan kuma na hannun damanta, yayin da wasu aikin kuma ta baiwa sakatariyarta wato Rose. Yanzu aka fara. Hashim ya je gida kanan mu ta dabo, washe garin dawowarsa ya kwana ɗaya.
Ya gaya wa Inna da yayan Rabi cewa ya samu mata a can garin Abuja. Daga Inna har Rabi ba su ji daɗi ba, dan ba irin auren da suke so a yi ba kenan, domin so suke zo ya nemi yarinya a Kano daidai da ƙarfinsa. A hakan ma dan ma ba su ji wace ce ya kinkimo ba. Ita Dr. Rabi har ta yi masa kamun wata ɗalibarta a legal da ta yaba da hankalinta, ba za ta wuce sa'ar Sa'adatu ba, amma sun kwana da sanin halin Hashim, in ya sa kai akan abu sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Kuma dai yana da foresight, wata kam tsinkaye, ba zai ɗauko matar da za ta cutar da shi ba ko wacce ba za ta girmama su ba. Don haka suka ba shi kyakkyawar addu'o'i daga bakunansu mai albarka. Inna cewa take in sun tsaida lokacin zuwa gaisuwa, ya yi magana ta yi wa yayanta da ke Sudan waya da 'yan uwan mahaifinsa. Da haka dai suka yi sallama, nan kuma ya ɗauki hanyar birnin tarayya Abuja da ke Najeriya. Nan ya nufi ofishin Halima don ta samu ta huta sosai. Profesa da yana yabawa da yadda yake gudanar da komai. Nan Profesa ya gaya wa Halima cewa mataimakinta ya cancanci ƙarin girma. Wannan abu da Daddy ya faɗa ba ƙaramin faranta ran Halima ya ba, har take hango alamun nasara cikin rigimar da take shirin gabatarwa a gaban mahaifinta. Ta masu sauraro, a daren yau misalin ƙarfe 9 na dare, zuge labulayen ɗakinta ta yi don ta samu ta shaƙi fresh air, wato wadatacciyar iska mai sanyi. Wani abu ne guda ya ɗauki hankalinta. A cikin wata baƙuwar mota ta hangi Hanan tare da wani kyakkyawan saurayi. Abin da idanuwanta suka gane mata ba ƙaramin kiɗima ta yayi ba. Hanan ta buɗe ƙofar, ƙafarta ɗaya na waje, yayin da ɗaya ɓangaren jikinta na cikin motar. Suna wani irin abu wanda ni kaina Salibas ba zan iya furtawa masu sauraro shi ba, domin abin ya munana. To fa, ta ɗan jima a motar, kana ta fito tana ɗaga masa hannu. Shi ma kuma yana ɗaga mata, ya ja motar ya bar gidan. Da sauri ta saki labulan gaban tana wani irin bugawa na tashin hankali, sannan ta murɗa ƙofar ɗakin ta shigo tana cilla jakarta tana cafewa. Da gani cikin nishaɗi take, amma kallon fuskar Halima kawai ta yi ta shiga taitayinta. Halima ta ɗiye yawu da ƙyar kana ta ce, "Hanan, waye sauke ki a mota yanzu yanzun nan?" Hanan shiru ta yi. Halima bata jira amsar ta ba, ta wani kwashe ta da mari kana ta ce, "Wace iriyar baɗala na ga kuna yi a cikin mota haka?" Da farko Hanan ta nuna firgici dan bata taɓa zaton Halima ta gansu ba, sai kuma ta tsuke ta duba cikin idan Halima tana hawaye kana ta ce, "Saurayina ne, karki manta an ce ba za mu yi aure ba, bautar ofis kawai za mu yi don kawai mu dinga tarawa Daddy kuɗi, bayan ni kuma mutum ce ba mutum mutum ba. A gani na idan ban yi hakan ba, to so ake mu dinga zuwa hotel ko kuma wani abin? Ha." Nan ta yi tsaki tare da ficewa daga ɗakin, ta bankowa Halima ƙofar. Ita dai Halima da ƙyar ta lalabi gefen gado ta zauna, ga wacce ta fi ta iya protest, ta fi ta zanga-zanga, sai dai nata akwai tarin ƙuruciya a ciki da ƙarancin ilimin addinin Islama. Kai, gaskiya addinin Musulunci yayi a rayuwa. Nan dai ta ga cewa tun da har Hanan ta buɗe baki ta faɗa haka, ya tabbatar aure take so, ita ma ba ta da yadda za ta yi. Sai ta ga cewa kamar wata sassauƙar hanya ce Allah ya kawo mata wajen gabatar da buƙatar ta ga Daddy, idan har Hanan za ta ba ta haɗin kai, su duka su taru su ce aure suke so. Aure ko boko. Fita ta yi zuwa ɗakin Hanan saboda sauri har da rafsa tantaɓe. Nan ta same ta tana canza kayan jikinta. Ga kuma yatsun Halima sun kwanta lambar a fatar fuskarta. Nan ta tausasa murya. "Ki haƙuri Hanan, a bisa marinki da na yi." Jin da sulhu ta zo ba wa'azi ba, ya sa Hanan ta dakata da abin da take yi, ta ɗan ba ta hankalinta. Halima ta yi mata murmushi kana ta ce, "Wajen ki na zo mi magana, magana kuma za mu ta fuskantar juna." Hanan dai komawa bakin gado ta yi ta zauna, Halima ta zauna a kusa da ita, ta duba Hanan kana ta ce, "Na samu miji, aure zan yi Hanan." Buɗe baki Hanan ta yi tana kallanta, da ƙyar ta iya faɗin, "With Daddy consent? Kina nufin da amincewar Daddy?" "A'a, har yanzu ban samu guts ɗin da zan gaya masa ba, amma tabbas zan yi aure." Hanan motsa baki ta yi a hankali kamar mai ciwon haƙori, kana ta ce, "Ni so nawa ina samun miji yana korar su, amma wallahi wannan karam ba zan iya rabuwa da Salim ba." Allahu akubar. Nan Halima ta sanya hannunta cikin na Hanan ta ratsa yatsunsu. Kana ta ce, "Then we have to unite and protest. Dole sai mun haɗa kai wuri guda.
Sannan mu yi wa kanmu zanga-zanga. Nan Hanan ta ɗan fiddo da ido cikin tsoro, kana ta ce, "Ina fa tsoron Daddy. Kin san dai tun da muka taso maganarsa ɗaya ce, ba zai aurar da mu ba, saboda maza wai ba za su iya riƙe mu ba, amma zai yi mana komai a rayuwa kamar yacce yake faɗa." Kina tsoron Daddy, amma ba kya tsoron mahaliccinki? Wannan abin da yake aikatawa is an act of fornication. Nau'i ne na zina, kuma ki tabbatar da cewa zina babbar kaba'ira ce, wanda ba komai ke janyo maki makamancin wannan abubuwan ba, illa rashin aure. Hanan, mu ƙarfafi kanmu, mu fuskanci Daddy. Ina mai tabbatar miki a ƙarshe zai haƙura, ko da farko ya nuna rashin amincewarsa. Kada ki manta shi ya haife mu, ba shi da abin da ya wuce mu. Duk hukuncin da zai mana akan hakan ba zai yanke mu daga cikinsa ba. Iyaka ya fushi, kuma fushin da ɗan lokaci ne ya huce. Idan ba za ki bani goyon baya ba, mu ƙwaci 'yancin mu da addini ya bamu ba, ni zan yi aure in tafi in barki a gidan nan ke kaɗai. Ya rage ina ki. Tana gama faɗin haka ta miƙe za ta bar ɗakin, har ta kai bakin ƙofa Hanan ta kira sunanta. Turus! Ta dakata ba tare da ta juyo ba. Sai kuma Hanan ta tako a hankali ta zagayo gabanta, idanuwanta fal hawaye, ta ce, "Ba zan iya zama a gidan nan ba, ba zan taɓa zama a gidan nan babu ke ba. I'm with you, Sister Lima, ina tare da ke, Yaya Lima." Sai hawaye ya gangaro daga kuncinta. Halima ta kai hannu ta share mata. In dai Salim da gaske yake, ki gaya masa ya fito. A goben nan za mu tunkari Daddy a yi ta ta ƙare, amma sai kin cire tsoron Daddy a ranki. Hanan, in kin cire tsoron Daddy a ranki, za mu yi nasara. Nan Hanan ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah, da yaddar Ubangiji." Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mai sauraro, shin kuna ganin haƙansu zai cimma ruwa? Shin Daddy zai amince har ya ba su damar turo da magabatan waɗanda suke son su aura? Ko kuma zai yi fumfurin fus, ya shafa wa kanshi toka, ya kuma murza gashin baki, ya mai da fuskar shi fuskar shanu? Ku aji amsoshinku a comment section a dandalina na TikTok akan Abdul Salbas, ko kuma ta Instagram akan Salbas Official, ko ma dai ta WhatsApp akan 09035300996. Can na gano Profesa Zubair Muhammad Numan yana zaune a balcony ɗin shan iskarsa kan wasu kujeru saƙar kaba ƙayatattu, waɗanda duk wanda ya hau kansu yake ji tamkar ba a duniyar yake ba saboda kyau da tsaruwarsu. Sauraron rediyo yake yi da ke gefen shi, inda ake karanto labaran duniya da diflomasiya na harshen Hausa da misalin ƙarfe 10 na safe. Kasancewar ranar Asabar ce babu aiki. Halima da Hanan suka shigo a tare, kowace sanye da bakar jallabiya kamar wasu takarun Makka. Nan fa suka sadda kansu a ƙasa salalab salalab suka shigo inda yake, kowace ta je gefen ƙafarsa, kowace ta je gefen ƙafarsa ɗaya ta zauna. Nan ya rage sautin akwatin rediyar ya ba da hankalinsa ga su.
What happened to my daughters? Me ya faru ga 'ya'yana mata?
Saboda bai saba ganin su sun zo sun zauna a ƙasa ba, shi yana kan kujera, sai dai su zauna a hagu da daman shi. Nan Halima ta ambaci sunan Allah Alhakim gwanin hikima, dan ya bata hikimar zance. Zara ta saba koya mata wasu ayoyi daga Suratul Taha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan faɗar wannan, ta kwarara zuciyarta ta soma magana cikin sanyin murya. I'm sorry, Dad. I'm very very sorry. Ina mai neman afuwar ka ya kai mahaifina. Kai min afuwa. Idan abin da zan faɗa bai maka daɗi ba, na zo yau in gaya maka cewa na tsayar da miji. Suna so a basu lokaci su zo su tambaya. Tana rufe baki Hanan kwata cafe. Daddy, ni ma na samu miji. Ɗan gidan minista Usman sun ce suna so su zo su tambaya, in an ba su appointment sai su zo su ganka, in ya so a zo a yi maganar aure. Daga haka kowace ta sadda kai ƙasa, gaban tana dukan tara tara ba uku uku ba ma, dan ba ƙaramin practice da rehearsal suka sha a ɗaki ba kafin su shirya waɗannan gajerun kalamai. Nan dai Profesa ya yi musu kallon tsatsaf, sannan ya ɗan murmusa irin nasu na manya, kana ya ce,
Wato kun je mazan banza sun hure muku kunne ku yi min rashin biyayya ko? Sau nawa zan gaya muku ba zan iya aurar da ku ba? Yanzu har kun yi girman da za ku dubi tsabar ido na ku ce min aure kuke so, Halima da Hanan? Me kuke so? Me kuke so? Me ma za ku samu a gidan auren wanda babu shi a gidanku? Ku tashi ku bani waje tun kafin in sa kafar wando ɗaya da ku. Ku tashi na ce.
Nan Halima ta haɗi yawu da ƙyar kana ta ce, "Daddy, Na gaya maka aure nake so, shekaru na 24, sai na tsufa na rasa mashinshini saboda biyayyarka? Ka ce karatu, mun yi kowane irin karatu, ka ce aiki, gashi muna ta yi maka, mun tara maka kuɗi, waɗannan ba su ishe ka ba har ƙarshen rayuwarka? A yanzu haƙƙinmu na 'yan adam muke buƙata, 'yanci da Allah ya baiwa kowa na raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko dan ba mu da uwa, ba mu da wani majibinci da za mu kai buƙatar mu bayan kai. Ha ba Daddy, Daddy, ka duba abin nan. Daddy, ka duba cikin matsanancin halin da muke ciki. Mun yi bokon nan, mun yi bokon nan, auren ma kuma kana. Nan da nan Hanan ma ta zaburo zumbur. Daddy, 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 na yi haƙuri. Allah na yi na manzo, kai min aure, ina son Salim. Ba zan yi haƙura da shi ba Daddy, haba Daddy, Daddy. Masu sauraro, ba zan ce komai ba, mu haɗu gobe. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Soyayya Madararta, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Aure ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su tuntuɓe mu ta comment section. Kana ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan tasha tamu 'yar yayi mai tafiya da zamani ta YouTube channel mai suna Fresh Arewa TV. Maganin hawan jini ce kyauta, ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa ranku ya daɗe masu sauraro, na bar ku lafiya.